Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Yan uwa masu girma, hutuban mu yau ya takaita ne takaitacce akan Falastin. Falastin ƙasa ce wadda take da albarka. Allah ya ambaci Falastin a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya sanya a Falastin masallacin Kudus, wanda shine masallaci mafi martaba a ban ƙasa na uku. Bayan harami da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi a Madina, babu masallacin da ke da martaba da daraja kamar Baitul Maqdis. Saboda haka alƙiblan musulmai ne. Musulmai sun fuskanci Kudus wajen sallah gabanin a dawo da mu kallon Kaaba. Saboda haka musulmai na duniya suna da damuwa idan akwai damuwa a Falastin. In akwai damuwa a wannan masallacin, musulmai suna da damuwa a duniyance. Al'ummar musulmai al'umma ce guda ɗaya. Ba bambanci tsakanin wani da wani. Saboda haka duk abin da ya taɓa musulmi a Falastin ya taɓa ka. Yau an wayi gari Isra'il tana ta'addanci, mafi munin ta'addanci tana yi akan Falastin, musamman a wa'annan kwanakin akan Gaza. Abun mamaki, sai ka ji ana yaudaran mu, wai akwai wata ƙungiyan wato ainihin hakkin ɗan adam, ƙungiyan da ta haɗe duniya, ƙungiyan kaza, ƙungiyan kaza, duk na kafirawa, ba ka jin ɗaya mai ɗaga murya akan abin da ke faruwa a Falastin. Sai abin ya baka mamaki cewa ɗaiɗaikun kafirai masu tausayi, ɗaiɗaikun kafirai suna ɗaga murya, suna bala'i akan abin da ke faruwa a Falastin, ɗaiɗaiku. Saboda abun ya wuce hankali. Makamai na halakar da ɗan adam, an rusa kasuwanni, an sa bama-bamai a masallatai, an rusa dukkan gidaje, an asibiti da mai ciwon da wadda yake kulawa da mai ciwon duk an bambame su gaba. Ba wajen sakat, duniya tana kallo. Majalisar Barka Duniya ita karan kanta ita take taimakawa wajen a halaka mu. Don ba za ka ji wani sautinta akan wannan bala'in da ake yi wa musulman Falastin ba. Duk da ba musulmai kaɗai ne a ciki ba, amma su ne a galabiya a ƙasar. Idan ka duba ka ga abin da ya faru tsakanin Isra'il da Qatar. Qatar ita sulhu take ƙoƙarin yi ko da yaushe tsakanin Falastin da Isra'il. Tun tana dukiya, tana da kuɗi. Kuma wa yake kare ta? Waye ta miƙa kariyanta gare ta? Miƙa wa Amerika. Amerika tana da base, sansani na soja a Qatar domin ta kare ta. Tana kwasan bala'o'in kuɗi akan wannan. Daman duk kuɗin wa'annan yankokin gabaki ɗaya da Kuwait da Urdun da duka Amerika ke lashe su. Ita ce mai gadin Qatar. Amma Isra'il ta kawo hari wa Qatar, Amerika ba ta ce komai ba. Bayan ita ce mai gadi, ita aka ba wa tsaro. Ba ta ce komai ba. Da saninta aka yi. To bari ka ji abin mamaki. Lokacin da artabu ya shiga tsakanin Isra'il da Iran, duk bai fi watanni ba, Amerika ta ga lallai za a dunkufar da Isra'il, a guje ta rugo, shugabanta da kansa ya rugo, ya zo ya ce a dakata. A dakata a sasanta, tunda mai, tunda za a kashe nasu. Amma mu namu tsawon shekarun nan, kullum jini zuba yake, kullum, kullum. Duk da haka mu musulmai mu ne 'yan ta'adda. To daman Allah ya ba mu labarin su a cikin Alƙur'ani, Yahudawa da yawa, wurare da yawa, mutane ne 'yan fitina, 'yan bala'i. Ba sa son zaman lafiya ko a ina a duniya. Allah ta'ala ya ce, "Wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira." Allah ta'ala ya ce bani Isra'il, su wayannan Yahudawan, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce za su yi ƙarfi guda biyu, za su yi ɓarna da zalunci Sau biyu manya-manya. To kuma sun yi, kuma an yi maganinsu. Amma ba za su daina ba, za su ci gaba da yi. Shi sa Allah ta'ala ce idan suka ci gaba, to shi ma Allah ta'ala ba zai bar su ba. In uttum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira, a cikin suratul Isra'i. Idan kun ci gaba da irin wannan barnan da girman kai da rashin tausayi da kashe mutane, to kuma ba za a bar ku ba. Saboda haka labarin su ba sabo ba ne, ba abin da zaka tsaya kana jayayya ba ne. Allah ya fi kowa sanin su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ba da labari hadisin Abi Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai musulmai sun yaƙi Yahudawa, sai sun yaƙi Yahudawa, kuma musulmai za su kakkashe su. Za a kai manzalin da Bayahude idan ya juya hannun musulmai a ƙarshen zamani, wasu malamai suka ce lokacin Annabi Isa ya sauko, za su gudu su ɓuya. Hadisin ya nuna cewa za su ɓuya ko dai a bayan duwatsu ko kuma a bayan itatuwa. Itatuwan za su yi magana, duwatsun za su yi magana, duwatsun da duwatsun da itatuwan za su ce, ya kai musulmi, ya kai bawan Allah, ka taho nan, ga Bayahude ya ɓuya a bayana, ka kashe shi. Duk itatuwan duniya saboda muguntan Bayahude da rashin mutuncinsa, sai itace ɗaya tak a cikin itatuwa mai suna garƙad. Garƙad, garɗan ne kaɗai idan Bayahude ya ɓuya a bayansa ba zai magana ba. Wannan yana tabbatar da mu'jiza na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma zai faru. Yahudawa suna karatu, sun san wannan hadisin. Yanzu suna shuka garkad a ko'ina a ƙasar Falastin. Saboda me? Saboda idan lokacin yayi suka ɓuya kar garkad ya bagara. To ko sun sani ko ba su sani ba, a wannan lokacin gamawa da su za a yi. Saboda haka abin da ya cancance mu a yanzu, addu'a mai ƙarfi wa 'yan uwanmu musulmai na Falastin. Babu abin da za mu riƙa fiye da addu'a. Haƙƙi ne akan kowannen mu ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allah ta'ala ya ba su nasara, Allah ya kawo musu ɗauki. Domin Yahudu bayan suna gallaza masu, ba za su bari a kawo musu agaji ba, su ba za su ba su agaji ba. Wanda ya kawo magani su hana, wanda ya kawo abinci su hana, wanda ya kawo ruwa su hana. Haka ake ciki yanzu. ‘Yan uwanmu a yanzu a Gaza suna nan ne a kurkuku buɗaɗɗe, bafta. Larabawa kuma sun yi ƙawance, sun kasa yin komai. Wannan shi daga sai magana. Akwai wanda ya ɗan motsa bayan an harbi, bayan an kai hari wa ƙasar, akwai wanda ya ɗan motsa a cikinsu, to Allah ya biya shi. Amma wannan shirun da suka yi shi ya ja wannan bala'i, tsoron mutuwa. To ana wannan kuma daman mu ma yanzu muna cikin fitina na bandit a ƙasar nan. Idan ka duba kwana 2 da suka wuce a jihar Katsina, Kankara local government, kamar hukumar Kankara, 'yan bindiga daɗi, 'yan bandit suka kori ƙauyuka ƙauyuka sun kai 40 wadda aka tada su daga aiki. Yanzu sun taru suna Kankara, ba ci ba sha, mutum 10,000 ko ma fiye. Wai me yasa wannan abin ke ci gaba a ƙasarmu Najeriya? Sojojinmu da 'yan sandanmu da 'yan sandan cikinmu da duk wani wanda ka sani yana da alaƙa da tsaro a Najeriya, ƙwararre ne, ba na wasa ba. Ƙwararre ne a duniyance, ƙwararre ne. Da kuma na'urori na zamani yanzu, wanda yadda nake maganan nan yanzu za a iya sanin me na faɗa, a ina na faɗe shi, wadda bai yi daɗi ba a ce ana bincike na. To me yasa mai bindiga mai kashe mutane ba za a san inda yake ba? Don me? Don me?
Saboda ha'inci da munafunci da zalunci da cin rashawa. Wannan shine dalili. Ba dalilin da ya sa wani ɗan ta'adda a Najeriya ba bai gudu Chadi ba, bai je Kamaru ba, yana cikin Najeriya, a ce 'yan tsaro sun kasa maganinsa? Wannan maganan banza ne, magana ce ba ta kan mizani ko ɗaya. Kuma lokaci ya yi da ya kamata mu dinga buɗe ido muna gaya wa shugabanninmu gaskiyan al'amari. Idan aka yi shiru wannan ya ci gaba, sai an ƙarasar da mu gabaki ɗaya. Wannan shine ma'ana. Bai yiwuwa wanda ya samu tarbiyya, ya samu gogewa, ya samu wato training da makamai na duniya na zamani, a ce waɗansu 'yan tsiraru wadda ko makaranta ba su yi ba, a ce wasu gagare su. Wallahi ƙarya ne. Kuma ka faɗa kowa a gaban kowa ka faɗi ƙarya ne, munafurci ne kawai. Kuma wannan munafurcin idan ba ɗaga murya ba zai ci gaba, zai ci gaba. Babu dalili da za a ce a ƙasanka ka zamanto baka da 'yanci na rayuwanka. Me amfanin gwamnati? Ai ba ta da amfani. Daman abin da ake so gwamnati ta yi mafi girma, ta tsare rayuwarka, shi ne gwamnati. Idan ba tsare rayuwa, ba amfanin gwamnati, ba ta da amfani. Sa'an nan zai zo dukiya. Amma yanzu kullum wasu jihohinmu na arewa kullum ana cikin ɗaɗɗar, kullum bayanin bai canza ba. Ko manyanmu ba za su iya zama su ce wa gwamnati ki gyara wannan abun ko a kifar da ke ba? Wallahi an ji kunya.